La ilaha illallah ita ce kalmar musulunci, ita ce tushe na musulunci. Mutum bayi zama musulmi, balle a je maganan mumini, dole sai ya karɓi kalmar shahada. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Da wannan kalmar ake shiga musulunci, da wannan kalmar kowane musulmi yake zama musulmi, kuma da warwarewar wannan kalmar mutum ke barin musulunci. Kalmar shahada ita ce farko a musulunci, kalimatu tauhid. Kalmar tauhidi a kanta aka ɗora dukkan shari'ar musulunci. Idan aka rasa ta, an rasa kowane irin aiki. Babu wani aiki da zai wanzu kuma la ilaha illallah ka bata tabbata. Tabbatuwar kadaita Allah subhanahu wata'ala da bauta, shi kadai ba abokin tarayya, wannan ke tabbatar da duk abin da ka aikata ya wanzu ka amfane shi. Idan aka rasa wannan, babu komai. Walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malu. Allah ya ce idan da manzanni na za su yi tarayya da ni akan wani abu ko da wani abu, Allah ya ce da duk aikin da suka aikata da ya ɓaci. Ashe kaga aiki akan more shi ne, imani akan more shi ne, sallah da azumi da sadaka da duk abin da musulmi zai more shi ne lokacin da ya haƙƙaƙa la ilaha illallah. La in asharakta la yahbatanna amaluka. Allah ya ce inda za ka yi shirka da ayyukanka sun ɓaci. Duk lokacin da aka samu matsala a la ilaha illallah, wallahi ka samu matsala akan komai na musulunci. Shi yasa ta zama abu na farko a musulunci, saboda a kanta ake gina dukkan ayyuka. Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam da ya zo, ubudullaha ma lakum min ilahin ghairu. Annabi Hudu da ya zo, ubudullaha ma lakum min ilahin ghairu. Annabi Salihu da ya zo, ubudullaha ma lakum min ilahin ghairu. Annabi Shu'aibu da ya zo, ubudullaha ma lakum min ilahin ghairu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo, shine saƙon farko da ya gaya ma wannan al'umma. Ko aike annabi yayi, annabi yakan ta da malami daga cikin sahabbansa ya ce ka tafi gari kaza, ka je ka riƙe garin a matsayin malaminsu, mai karantas da su, jagoransu. Amma annabi yakan mishi kashedi, falyakun awwalu ma tad'uhum ilayhi shahadatu Allah ilaha illallah. Da'awarka, abunda zaka fara kira, annabi ya ce ya zama abu na farko da zaka fara kiransu a kai shine shaidawa ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Jama'a mun fahimta? To haka tsarin kira da karantaswa na annabawa yake, domin duk abin da aka gina wajen wannan, to an gina shi akan abin da ba zai ɗore ba. Abu na biyu shine kaɗaita Allah subhanahu wata'ala da bauta, kar a mai tarayya a cikin bautan nan, ya fa shafi duk abin da ake kira ne koma bayan Allah. Gunki mutum ya kira, dutse mutum ya kira, itace mutum ya kira, wani salihin bawa mutum ya kira, wani annabi ya kira, wani manzo ya kira, in dai ba Allah ka kira ba, sunan abin da ka yi tarayya ma Allah. Jama'a mun fahimta? Duk abin da ka kira, in dai ba Allah ka kira ba, ka yi tarayya ma Allah. Wannan bautan Idan ka juyar da ita zuwa ga wani Allah, ka yi tarayya ma Allah. Jama'a, mun fahimta? Shi yasa Larabawa galibi mala'iku suke bauta, waɗansu su gumaka suke bautawa. Mun karanta mutanen Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam, gumaka suke bauta. Nasara Almasihu suke bautawa. Yahudu Uzairu suke bautawa. Shari'a ba tana kallon wa ake bautan ba ne, a'a, tana kallon hakkin Allah ne aka ba ma wadda aka bawa. E, idan hakkin Allah aka juyar zuwa ga wani Allah, an yi shirka. Wadda ya yi aikin ya yi shirka, abinda aka yin sunansa shirka. Wadda aka ma shi kuma na da hali biyu: idan da izininsa da yardarsa aka juyar da wani nau'in bauta zuwa gare shi, ya zama ɗagutu, ya zama gunki. Idan ba izininsa, ba da yardansa ba, to barrantacce ne a gun Allah. Shi yasa Annabi Isa alaihi salatu wasalam barrantacce ne. Abu na uku shine, ita fa la ilaha illallah, kar ka taɓa tsammanin in ka furta to za ka naɗe hannu ne ka zauna a matsayin ka gama. A'a, aiki biyu ne a cikin la ilaha illallah. La ilaha shine kore duk wani abin bauta da gaskiya, sai ka ce illallahu, sai Allah. To ko da ka tabbatar da bauta ma Allah, amma kuma baka kaɗaita shi a cikin bautan ba, ka shigo da wani Allah ko ka riki wani, ka bashi wani hakki daga cikin hakkokin Allah, to kaga fa la ilaha illallah bata tabbata. To da yawa sukan ɗauka in sun furta la ilaha illallah to magana ya ƙare, mutum zai je yi harkan bokancinsa, zai je yi harkan tsafe-tsafensa, zai je ya shiga ƙungiyoyin tsafe-tsafensa, zai kirayi waliyansa, zai kirayi shehunansa, zai ɗauki hakkokin Allah ya ba ma duk wanda ya ga dama. In an yi magana sai ce ai ya ce la ilaha illallah. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, man qala la ilaha illallah wa kafara bima yu'badu min dunillah. Duk wanda ya ce la ilaha illallah ya kafirce ma duk abin da ake bauta koma bayan Allah. Wannan fa shine ma'anar la ilaha illallah. Man qala la ilaha illallah, to yanzu ya faɗi la ilaha illallah, wa kafara bima yu'badu min dunillah, kuma ya kafirce ma duk wani abu da ake bauta koma bayan Allah. Ya faɗi la ilaha illallah, ya kore bautan komai da ake bauta mishi koma bayan Allah. To anan la ilaha illallah ta tabbata. Annabi Ibrahim ya ce, innani bara'un mimma ta'budun illa allazi fatarani. Na barranta daga duk abin da kuke bautawa koma bayan Allah, sai ce illa allazi fatarani, sai wanda ya kage halitta na. Saboda ka bayan ka karɓi Allah, ka bauta ma Allah, kana kaɗaita shi da bauta, to shine abin da ake buƙata. Bauta kuma ba za ta kaɗaita gare shi ba sai ka kore duk wani abu da ake bauta mishi koma bayan Allah.